Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wata babbar baƙuwa wadda ke nan a garin Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shiri yakan kawo muku waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin harkoki kala daban-daban, waɗanda suka ba da gudunmawa musamman ga al'umma, waɗanda kuma suka haɗa da namiji da ko mace wadda ta ba da gudunmawa a kan wannan harkoki. A yau muna tare da Hajiya Basira wadda ke nan garin Maraɗi a Jamhuriyar Nijar. Malama Basira, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To kamar yadda kuke gani, Hajiya Basira babbar 'yar kasuwa ce kuma mace ce wadda ta kama kanta kuma take zaune da mutane lafiya, kuma wadda take ba da gudunmawa musamman a al'umma, wadda kuma take tsaye kan daka, wato an ce mace mai tsayawa da ƙafafuwanta, wadda kuma ke ba da irin tagomashi waɗanda maza ke badawa, musamman ta fuskar tsayawa wajen kasuwanci da kuma neman halaliya. To Hajiya Basira, masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki.
To ni dai suna na Hajiya Basira Ibrahim.
Na'am.
An haife ni a nan Nijar, garin Yamai. Kuma na taso nan cikin garin Maraɗi. Na yi karatu na tun daga primaire kita har college har lycée nan cikin garin Maraɗi.
Masha Allah. Ikon Allah.
Na yi karatu na har gaba da university, na yi nan ETEC. Inda na yi karatu na bisa kan GRH.
To.
Alhamdulillah, shekara ta biyu na fara ta uku kuma kasuwanci dai ya ɗauke man da hankali kuma na bari na ci gaba da harkar kasuwa.
Gaskiya ne. To Hajiya Basira, kin rutso a wato karance-karance, musamman yanda aka haife ki a garin Yamai, kuma ga ki kin tsinci kanki a garin Maraɗi, wanda har ya jaza a nan kika ida karance-karancen ki a na gaba, wanda kuma daga nan kuma kika tsunduma cikin kasuwanci. To kafin mu je harkar kasuwanci da kike a ciki, za mu so mu ji, ga ki a garin Yamai kuma kin zo Maraɗi, ko meye dalilin zuwanki?
To lalle ka san rayuwa babu inda ɗan adam bai tsintar kanshi.
Gaskiya ne.
Ni dai an haife ni garin Yamai ne, amma mahaifina Allah ya masa cikawa. Tun ina da shekara 1 da wata 7.
Masha Allah. Allahu akbar.
Mamata kuma ta garin gaci ta Maraɗi ce.
Ta Maraɗi ce.
Kenan sai ta taho tare da ni tun ina ƴar ƙarama. Tun da nan na yi rayuwa ta, nan na taso, nan na yi karatu, nan ma dai na sani.
Ikon Allah.
Sai dai cibiya ta ce ke can wurin.
Na'am.
Sai dai yanzu da ziyara kuma in ka tai ganin dangi.
Gaskiya ne. To Hajiya Basira Ibrahim a garin Maraɗi kuma wadda ke a garin Yamai. So a harkar kasuwanci mata da dama sukan dogara ga mazajensu ko kuma su dogara ga 'yan uwa maza waɗanda ke tallafa musu. Ga ki ba ki dogaro ga kowa, kin sa Allah gaba kuma kina neman halaliyarki. Menene ya baki sha'awa kika shiga kasuwanci?
Ga ki kuma kin yi karatu.
To, ka san rayuwa ita komi yana zuwa ne tare da muƙaddari na Ubangiji.
Na'am.
Ni dai kasuwa Allah ya hauda ni bisa kanta don son tallafa ma dangi na yadda nake ga mutane suna wahala in za a siye ko za a saida.
Na'am.
Tun da mu muna sayan kaya sabo na hannu.
Na'am.
Yanzu misali sai a kawo ma'aikaci a tada shi, yana da kayan ɗakin shi, yana neman ina zai kai su ya saida.
Na'am.
Wani bai san inda zai kai su ba. Na farko.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma yana neman ya za yi da kayan, ko kuma a kawo wani cikin gari yana neman wani abu bai da halin zuwa ya sayi sabo.
Gaskiya ne.
Amma bai da halin sayan na hannu hakan ga, bai da halin yin sabo kuma bai san inda ake saida ba.
Na'am.
To mu muna sayan sakan mu gyara mu saida, kuma muna buga sabo tunda kowa da ƙarfin shi.
Ikon Allah.
Kuma yanzu yadda gari ya yi zamo sai a hankali, sai a kawo kuɗin armi ƙalilan, ma uba ba da hali, uwa ba ta da shi, ko kuma ka gani in ma uwayen suna da shi, arman yanzu ya zamo komi ƙarya ta yi yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani yana so ya yi abin da zai hita kunya amma bai da hali.
Gaskiya.
To ta hanyar mu sai ka zo ka samu abinka mai sauƙin kuɗi, ka sai ka gyara ma ɗanka ɗaki ko da kuɗinka ƙalilan, ka gyara ma ɗanka ɗaki kuma babu wanda ya san yadda aka yi.
Na'am. Ikon Allah. Gaskiya ne.
Mu dai kamar baskin kasuwar mu taimakawa ce.
Na'am.
Mu taimaki mai sai, mu taimaki mai saida.
Na'am.
Tunda wani yana iya shiga matsalar kuɗi. Misali wannan abu nawa ne. Matsalar kuɗi ta kama ka, baka da yadda za ka yi kuma kana da abinka. Kamar mu sai ka kama mu mu sai, kai kuma sai ka tai ka biya buƙatar ka ga kuɗi, kuma wani yana iya zuwa buƙata.
Na'am.
Shi bai da halin sayan sabon, amma kuma yana buƙatar irin abin, kuma sai Allah ya kashi ya zo ya sai saƙon kin, kuma haka muke yi.
Gaskiya ne. To mata na gida, kun ji Hajiya Basira Ibrahim yanda take gwagwarmaya da mutane musamman wajen huɗatayya ta kasuwanci domin taimakekeniya tsakaninta da al'umma. To Malama Basira, masu kallon mu za su so su ji ire-iren tasiri na kasuwa ga mace. Menene tasirin kasuwa ga mace?
To, ai kai faɗin tasirin kasuwa ba a mazance. Tunda in kana kasuwa za ka taimaki kanka, za ka taimaki wani, za ka taimaki iyayenka, za ka taimaki al'umma.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunda mu yanzu masha Allah ƙalƙashin mu wanda yake zuwa ya kasuwa mutum ya hi 20.
20.
Wanda ta hanyar mu ce zai zo, wani zai kawo mamu mai sayi, ya ji ana talla abu ya zo ya kama hidda haƙƙin shi mu bashi, shine kawai aikin shi. Wani zai ji mai nema ya sayi bai san inda ake saida ba, ya kama mu a zo mu sayi, a zo a sai garin mu hidda haƙƙin shi mu bashi.
Ikon Allah. Na'am.
Wani zai zo yana neman ga aikin ya iya bai da jarin sana'a. Kenan mu za mu baka aiki ka ida mu sallame ka. Kenan haɗin yadda za a cewa kasuwa sai dai Allah kawai.
Gaskiya ne.
In dai mutum zai yi adalci, ya yi tsakanin shi da Allah, ya haƙura da kaɗan, to da yawa za su amfana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda in ka yi la'akari yanzu da yawa wani ya iya aikin, ga basira aikin amma bai da jari.
Gaskiya ne.
Wani yana so ya yi abun bai san ina zai same shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma mu yanzu nan in mun yi kayan muka ajiye a ajiye suke, in ka zo da kuɗin ka take ne za ka ɗauka, ba ruwan mutum da gobe ya tai ya dawo. Ko ai ta baka wahala a samu saɓani ko wane buga min a'a ni ba irin shi nake so ba.
Na'am.
Ko da za ka zo kayan mu masha Allah a ajiye a bige, kawai ka zaɓa ne ka ba da kuɗi ka Ka ga wata rigima da jama'a duk taka wani a ce an tai wajen kafinta yau ya ida gobe bai ida ba, ai ta yawo ana wahala.
Ka ɗauka ka je ka Gaskiya ne.
Wannan duka babu shi cikin yardar Ubangiji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine daɗin kasuwancin mu kuma da muhimmancin shi, jama'a suna jin daɗin ya sabida komi ya zo musu cikin sauƙi.
Na'am. Na'am.
Ko yau zaka kai amarya ɗakin miji baka da komi, in dai ka zo nan ne zaka samu gadajenka, katifunka, kujerunka, salon, komi naka a ajiye cikin yardar Ubangiji, sai dai ka ɗauka ka tai ka gyara ma yaro ɗaki.
Na'am.
Kenan kamar nesa ce ta zo kusa.
Gaskiya ne.
Maimakon a ce sai an yi ta wahala ana kai da kawo a tai wajen menize bai ida ba, wata ɗiya har a kai ta ɗakin miji kayan ba su ƙare ba, ko kuma menizan ya ida yadda aka baya ba haka yayi ba, ko yayi bai ba da sauran ciko ba.
Gaskiya ne.
Kun ga duka an kama kowa sauƙi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To masha Allah, masu kallon mu za su so su ji daɗewar kasuwancinki. Kin kai kamar wane lokaci?
To.
Shekara nawa?
Alhamdulillah, ni dai Allah yo ni mai kishin zuci tun ina ƙanƙanuwata. Ka san rayuwar maraici yadda take.
Ikon Allah.
In ka taso baka da mahaifi, kawai baka da wani gata ne sai Allah.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To ni tun ina ban wuce shekara 10 ba da ƴar tela ta nake ɗan ɗinkin rigunoni haka na yara. Nake ba da ƙauyuka ana saido min. In aka kai amso mana hatsina da ƴan masara da wake da dawa.
Ikon Allah.
In kai kasuwa in ba da in saido kuma in so yadiddika in zo in yi. To da haka da haka yanzu dai kasuwar gadaje da kujeru.
Ikon Allah.
Aƙalla shekara 10 ina yin ta.
10?
Shekara 10 ina yin ta.
Ikon Allah. To Hajiya Basira Ibrahim a garin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, kar ku manta muna cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda kuma wannan shiri yakan taɓa kowane fanni, wanda ya haɗa da maza waɗanda ke jajircewa wajen gudanar da harkokinsu har su taimaki al'umma, waɗansu kuma za su kasance mata ne waɗanda ke gwagwarmaya da mutane domin samun abin hannunsu. Masu kallon mu, wannan ita ce Hajiya Basira Ibrahim, wadda kuma ke nan zaune a garin Maraɗi. To a Hajiya Basira, masu kallon mu za su so su ji akwai mata da dama waɗanda ke buƙatar su yi kasuwanci, amma su ba su iya kasuwancin ba kamar yadda kika faɗa. Kin taɓa samun ilimi na kasuwa ne ko kawai kin faɗa ta, ko akwai wanda ya taɓa koya maki irin wannan kasuwanci?
To, mu dai kasuwar mu yarda ce ta Allah kawai. In aka ce yarda ta Allah ko ai zance ya tashi.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Tunda dai domin Allah ni tun tasowa ta mutum ce mai son taimakon wanda ke cikin matsala.
Ikon Allah.
Duk in dai mutum ya zo ya ce mini ga matsalar da yake ciki, to in ka ga na hidda hannuna, to sai dai in abin ya hi ƙarhina. Amma iya ƙarhina ina son in taimaka ma wanda na ga yana da buƙata.
Ikon Allah. Allahu
Ko da bakina, ko da dukiyata, ko da gangar jikina. In abu ya hi ƙarhina in sa mutum cikin addu'ata.
Allahu
To shi ne ya ƙara mana ƙwarin gwiwa tun tasowata, kuma Ubangiji ya taimaka mana mamata tana kasuwanci.
Ikon Allah. Na'am.
Amma suna su matan kulle ne, ba su hita.
Ikon Allah.
Zamna dai suke cikin tunda sai ka shekara guda baka hita ba.
Gaskiya ne.
Tunda kawo irin mazajen su mazaje ne masu kulli da ba su barin hita.
Na'am.
To muna ganin dai suna ɗan sayayya su su sai a kama su gida su sai ɗan abin da dai ƙaramar kasuwa dai haka.
Na'am.
To cikin yardar Ubangiji mu kuma Allah ya bamu ɗaukaka kuma ya bamu mazaje na kirki da muke samun goyon baya gare su.
Na'am.
Tunda goyon baya, tunda miji bai hana ka, ai alhamdulillah shine babban goyon baya.
Gaskiya ne. To masu kallon mu za su so su ji irin gudunmuwar da mata ke badawa musamman ko maza wajen ganin cewa an faɗi tashi ko an samu daidaituwa tsakanin juna. Akwai wani tunani da kika taɓa yi wajen ganin cewa kin inganta wato harkar taimakekeniya kamar yadda kika faɗa?
To, babu hanyar da ba a bi da a taimaki, tunda ya danganta da mutum buƙatar da ya zo da ita. Wani yanzu misali za a kawo mashi kuɗin armi, ya rasa ya za yi da kuɗin tunda ba su isasshe ta wajen mini zai sa a buga mai kaya.
Na'am.
Sukan zo wajen mutum ma kayan kasuwa haka ta ɗaukaka. Wance kin ji matsala ta, wata mai gidan yana da ya hana, wata ba ya da shi balle ma ya ƙara mata a ci gaba. Sai ka ga auratayya tana so ta samu matsala don uwar ɗiyar tana ganin in ta karɓi wa'annan kuɗin kunya za ta yi.
Gaskiya ne.
Ba ta da halin da za ta cika ta yi. Kenan sukan zo wajen mu mu taimaka musu ko mu ba su shawara, a'a wance in baki da hali ga daidai ƙarhinki. Menene daidai wani ya ne kaza yana da abu kaza za ya saida mishi. Kenan dai yadda aka ai buƙatar ka ta biya.
Gaskiya ne.
To mukan samu ire-iren wa'annan su tari da yawa. In muna da abin mu mu taimaka musu, in ba mu da za mu shiga cikin lamarin, mu shiga inda muka san za a samu haɗu tashi Allah ya sa da ƙarfin addu'a kuma a dace.
Na'am.
Tunda dai mahi akasari alhamdulillah duk wanda zai zo za a samu dacewa cikin yardar Ubangiji.
Na'am. To kin taɓa tunanin cewa ko ki samu wani wanda kika ɗora bisa wannan harkar?
Eh to, ba a cewa babu, tunda nan muna da mutane yaranmu da suke mama aiki. Kuma ni harka ta ba ta da matsala. Tunda kaga in ba yanzu ba kasuwar ga da muke yi, yara ne ke gare mu. Su nike ba kuɗi su je su so katako, su so kusa, su so komi da komi. Kuma a zo a kawo kayan a saida, kuma ko ba ni nan su suke jeran su, su suke saida.
Ikon Allah.
Iyaka a kira ni ta waya a ce mini an zo za a sayan abu kaza. In gaya musu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ko ba nan kawai a ci gaba da haraka.
Ikon Allah.
To alhamdulillah kun ba mu ma san uwayensu ba, Allah dai ya haɗa mu da su, sun zo neman na kai muka haɗa muke ruwa ma juna asiri.
Na'am. To a Hajiya Basira Ibrahim, kin taɓa tunanin shiga
Kana da buƙata abin sai in maida shi ga Ubangiji in ce Allah ya bani hanyar da wani zai bi ta wurina ya samu biyan buƙata. Kenan ni ba su riba ce gabana ba. Ko me za ka yi kana tunanin menene al'umma ka za su ci gaba.
Ikon Allah.
In kamar shiga ta haka kuma in Allah ya yarda mai gidan ya yarje, tunda ba mu taɓa wannan mahirar da shi ba, dan ni babu tsarin siyasa a zuciyata. Kawai guri na dai in ga na taimaka ma mutum wanda ya zo yana buƙata.
Ikon Allah.
Tunda ni ko da ba harkar kasuwanci ba, duk wata harkar da wani zai zo mana da matsala ya ce min wane ga buƙata ta, To ni ban taɓa hidda hannuna daga harkar ba. In ni ba ni da maganinta, to sai na nemi hanyar da za a samu maganin abin yadda mutum dai zai ji daɗi.
Ikon Allah.
Kuma tun ina ƙarama ta addu'a ta kenan.
Na'am.
Kullum na ɗaga hannu in ce Ubangiji ya sa in zamo sanadiyyar farin cikin al'umma Annabi. Duk wanda ya zo wurina ya samu farin ciki, ya samu biyan buƙata, ya samu abin da yake so daidai gwalgwado.
Masha Allah.
Tunda ka san biyan buƙata sai Allah.
Ikon Allah.
Amma ko baka ma mutum ba ka taimaka mishi ya samu hanyar da zai samu.
Gaskiya ne.
Ko bai samu 100% ba kam ya rage.
Gaskiya ne.
Tunda ko harkon kasuwa ta mu duk daga haka ne, wani matsala ce za ta kamo yi, kai kana da kuɗin ka aji. Sai ka sai abin kawai don ka mai maganin matsala. Kuma cikin yardar Ubangiji Allah sai ya kame sayan abin.
Gaskiya.
Kuma shi ma matsalar neman abin ta koro shi kuma ya zo ka rage mai kuma ya samu cikin sauƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Har ya kai inda mutane ma wani bi ko ba abu abin za a ce wancan abu kaza muke so gashi aji in kin samu muna so. Yanzu haka muna da su sun yi bila adada.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Wallahi alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai da gaske. A masu kallon mu za su so su ji a ire-iren kadun da kika biyo har nasaba ta kasuwanci suka biyo a jikinki. Ma'ana inda kika samo kwarjini na kasuwa.
Kwarjini ba a san inda ake samun shi.
Na'am.
To, mu dai kawai daga Allah muka dogara.
Ikon Allah.
Tunda wanda ya ci ga inda ya samu kwarjini ba ya yi ƙarya ba, kawai dai ɗaukaka ce ta Allah.
Gaskiya ne. Ikon Allah. To masha Allahu. To mata da dama sukan so su yi harkar kasuwa, mazajensu suna hanawa. Wa'yansu kuma kila basa da mazaje kuma tunanin kasuwai bai zo masu. Menene tunaninki ga irin wa'annan mutane ko kuma menene kiranki ga mata masu so su yi kasuwa mazaje na hana su?
To, kun san in kun ga namiji ya hana matar shi kasuwanci, rashin fahimta ce. Arzikin mu mu mata na mazajen mu ne. Shi ya sa ma in ka duba a Ƙur'ani aka ce yau in mace ta mutu, to duk dukiyar da ta bari za a raba a ba mijinta.
Ikon Allah.
Sannan kuma yanzu in mace ta zamo tana da wadata, namiji ko ɗa 10 ka haihuwa da ita, ba ɗiyanka ba su tagayyara. Tunda mu mata Allah ya samu mu san ɗiya cikin ƙoƙon zuciya.
Gaskiya ne.
Har abada mace in tana da hali ɗanta bai kwana da yunwa.
Gaskiya ne.
Mace in tana da wadata ba ta shiga cikin matsala. Kuma yanzu namiji ko mutuwa ya yi, in kina da wadata karatun da ka ɗora ɗiyanka bai lalacewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yadda ɗiyanka suka taso cikin ni'imar jin daɗi bai lalacewa. Tunda yanzu duk dukiyar da namiji ya mutu ya bari, in kuka yi la'akari da an bar mace da dukiya, in ba ta saba kasuwa ba dandanan za a zo a wawashe, shekaru ƙalilan ɗiyan za su koma abin tausayi.
Gaskiya ne.
Tun da ga su nan muna kallo da yawa, namiji ya sa mace kulbi cikin gida ya hana ta ta juya da kuɗi.
Gaskiya ne.
Shi ya ta ya nemo, Allah ya mai arziki ya tara dukiya. Ya mutu ya bar ta da 'ya'ya ƙananu, an raba dukiya an bata. Ko dai wani namijin ya zo ya aure ta ya mata wayo ya canye dukiyan, ko kuma cikin dangi wani ya ce ka in juya maki. In ba a samu mai tsoron Allah ba ya canye dukiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma in ita macen gwarzuwa ce, ta saba mu'amala da kuɗi, kenan tana iya, tunda ba yadda za a yi mace ta bar ɗiyanta su wahala duniya.
Ta iya juya.
Ba yadda za a yi mace ta bar ɗiyanta su tagayyara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ɓangaren karatunsu, ɓangaren abincinsu, ɓangaren tarbiyyarsu, ɓangaren rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Kenan mata suna da muhimmiyar gudunmuwa da suke iya taimaka ma maza ko ta halin ƙaƙa.
Na'am.
A bisa wannan nake ba mazaje shawara su yi tawakkali ga Allah.
Na'am.
Barin mace tana kasuwanci ba shi ke sa mace ta lalace ba.
Gaskiya ne.
In da ma matarka lalatatta ce sai dai ka yi haƙuri. Ko sakata za ka sa cikin gida ka rihe ta ba ta fasa abin da ta ga dama.
Gaskiya ne.
Kenan ko da ka ga matarka kana kawai ka nemi makaranta ka sa ta ta nemi ilimin addini.
Na'am.
In ta san haƙƙin Allah bisa kanta, to ko cikin maza za ta je ta kwanta ba za ta yarda ta halatta tunda ta san Ubangiji ke kallon ta ba kai ba.
Gaskiya ne.
Kenan tarbiyya ce ya kamata maza su riƙe ta matansu, ta haka ne mata za su samu ilimi su taimaki kansu har su kuma arzikin mace na duniya ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kun gani?
Madalla Basira Ibrahim da ke garin Maraɗi da wannan fashin baƙi, musamman yanda ta taɓa 'yan uwana maza. Sannan kuma gaskiya ta yi fashin baƙi musamman yanda mu mazaje muke sa akala wajen dabaibayi kan mata. Sannan ta yi tsokaci musamman yanda lallai ake barin mata cikin wata annoba, musamman yanda mazaje in Allah ya musu cikawa za su ban mace da yanayi na kuɗi, ya Allah wasu za su amfana da su. Kamar yadda ta faɗa, in mace tana da jajircewa kuma ta san harkar kuɗi, za ta iya juya su ta fuska yadda za ta taimaki zuri'an mutum. To masha Allahu, Allah ya ba mu ikon wato gudanar da yanda ya dace.
Kuma mun gode ƙwarai da gaske da kika shigo cikin wannan shiri na wato Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To Hajiya Basira, ga wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda kuma gidan TV ne na ƙasa da ƙasa. Gashi a ƙasan Maraɗi ya same ki, kuma ke haihuwar Yamai ce, garin Niyami. Me za ki ce game da gidan wannan talabijin da ya kawo miki ziyara?
Wallahi alhamdulillah, ina godiya kuma na gode ƙwarai, kuma ina mai muku addu'a Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya tsare, Allah ya ɗaukaka.
Amin.
Ubangiji Allah ya sare a ce ta karangaɗe duniya gaba ɗaya.
Amin.
Tun da gashi yanzu mun samu dama har muna furta albarkacin bakinmu.
Masha
Kenan muna fata Allah ya ƙara muku buɗi da ɗaukaka. Allah ya tsare ku ta fuska kowane fanni.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa gidan telen nan ya wuce ya yi haka gaba ɗaya.
Masha Allah.
Yadda kuke ɗaukowa kuke wayan mu jama'a ga kai, kuke shiga lungu da saƙo, yau ga ku har Maraɗi, likita Andimi. Alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya ƙara muku buɗi da ɗaukaka.
Masha Allah.
Allah ya tsare, ya ƙara ya sare dukkan abin da za a yi na alkhairi.
To amin Hajiya. Ali, ina ga kilikin za ka yi wannan kiran sallah. Ɗan kashi. Kiran sallah nan. Shiga za a yi. To mun gode Hajiya Basira Ibrahim. A masu kallon mu za su ji irin yanayi ko kuma gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ya kawo maki wannan ziyara, wanda ke Jamhuriyar Kamaru. Gashi gidan TV ne na ƙasa da ƙasa. Me za ki ce game da wannan gidan talabijin?
To wannan gidan talabijin ina mishi addu'a Ubangiji Allah ya yi buɗi da ɗaukaka.
Na'am.
Yadda ya tattaki daga Kamaru ya shigo hannan Nijar, hannan cikin garin Maraɗi, hannan lungun mu na likita Andimi.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka.
Amin.
Yadda kuke wayar mu da jama'a da kai, Allah ya ƙara muku basira da fahimta.
Amin.
Ubangiji ya sare yadda za a yi, Allah ya hana kunya cikin dukkan abin da aka sa gaba.
To amin Hajiya Basira. To a in mutane na so su ga wannan katafaren kamfani, ya za a yi su sami wannan kamfani?
To mu dai ba ɓoye muke ba nan cikin garin Maraɗi, duk wanda ya ce likita Andimi, ga likita Andimi ga gidanmu. In kuka zo duk abin da mutane suke so, tun daga kujeru sabi da saka, da matalu sabi da saka, da gadaje sabi da saka, da labulaye da riduna, komi da moket, ba abin da ba mu saida.
Na'am.
Wanda yake da buƙatar saye ko wanda yake da su yake so ya saida kuma.
Na'am.
Muna saye muna saida.
To masha Allah. To a ƙarshe menene kiran ki ga 'yan uwa mata da ke tarayyar Afirka gaba ɗaya?
To ƙarshe fata na shine ina so mata 'yan uwana mu runguma juna, kowa ya tashi ga neman na kanshi. Shi ko kana da kyau an ce ka ƙara da wanka. Tunda duniya ko a sa maka albarka sai fa kayi aikin alkhairi.
Gaskiya ne.
Kenan kowa ya tashi da iliminmu da basirarmu da gangar jikinmu, kan mu raina sana'a. Ita ko babu komi za ka samu addu'a bayan Allah. Tunda duk wanda ya zo wajen ka ya samu biyan buƙata, ko kana nan ko ba ka nan, sai ya maka addu'a.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, Allah ya sa albarka, Allah mamu jagora.
To masha Allah. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. A madadin babban baƙonmu Hajiya Basira Ibrahim da ke garin Maraɗi a jamhuriyar Nijar, da kuma dukkanin ma'aikatanmu da suka kama shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Gaskiya bello ana da Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, sunana Misbahu Abubakar, ni ne manajan Hausa Bakwai TV na tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Hausa Bakwai TV tashar zamanin mu ta haska.
Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda suke da nishaɗantarwa da wato wa'azantarwa, musamman a ɓangaren tarayyar Najeriya, waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku kasance da wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai TV. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Ya bello ana da Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice. Na zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.